Baba Suda, Sarkin Labari.
Naƙuda ta ci ƙarfin mata a ɗakin haihuwa, likitoci kuma sun duƙufa sun baje kayan aiki suna ta yin abin da i dace, sai ga wani ƙato sangami ya taho sangan-sangan, wai zai wuce ciki.
Kuma likita ina ciki ina treatment ɗin mata.
Ai kuwa sai wata tsohuwa ta dakatar da shi, haba malam, maza ba sa shiga saboda mata suna cikin wani hali.
Dama kuma haka al'ada take, ɗakin haihuwa ba zai yiwu kowane namiji je ya kai kai ciki ba.
To ya dai dagiya sai ya kutsa, ita ma tsohuwa ta tsaya akan aikinta ta yi dagiya.
Ni shekara ta 35 ina aiki, kowa ya sani.
To ƙarshe dai an yi zargin ya rarumi tsohuwar a bayan ƙyauren ƙofar ɗakin ya gwara ta da bango.
To shine ya kama irin jimiya haka na haɗa da bango.
Subhanallahi, yau ga magidanci zai kashe tsohuwa a bayan ƙyaure.
Muna zaune a ofis muna gudanar da ayyukanmu na yau da kullum, sai ga kira daga maternity, mi maza mu zo ga matsala ta faru, an doke mana ma'aikaciya.
Kai kaji, saboda kawai ta hana shi shiga ɗakin haihuwa na mata ta tsaya akan aikinta, majiya aka ƙare. Muna kuma tafa da rahoton faɗan uwar miji da matar ɗanta.
Na sha wahala haihuwa ne mai kaza, na biyan mai kuɗin makaranta ne mai wancan, kuma sannan ya auro mata ya zo ya fifita a kaina.
To ko dai ɗan ne wato shi magidancin yake karkatar da leda idan ya shigo da daddare, ita kuma ɗayar take laɓewa ta gani.
Saboda duk yadda zaka kai da adalci, wani zai ga ba daidai ba ne.
To za dai mu jiya abin yake, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Juma'atir rahmatullahi mai tagwayen alhairai, ga ta Juma'a kuma ga ta cikin watan Rabi'ul Awwal, watan haihuwar ma'aiki. Amma dai gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da tsara birane ta jihar ta ci gaba da bayar da diyya ga mutanen garin Rimin Zakara waɗanda aka karɓa gonaki da filayensu, inda ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya wajen gudanar da aikin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Su ko masu zirga-zirga kan titin da ya taso daga Ɗan Maliki zuwa garin Kumbotso sun buƙaci gwamnatin Kano da sauran shugabanni da su gyara titin bisa yadda lalacewar titin ke haifar musu da haɗari. A gefe guda, jigo a jam'iyyar APC a nan Kano, Alhaji Hamza Usman Darma, ya rasu, kamar yadda ɗaya daga cikin ahalin marigayin ya tabbatar da rasuwarsa ga manema labarai, inda ita kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama 'yan bijilante guda uku bisa zargin halaka wani mutum a ofishinsu da ke bakin Kura a ƙaramar hukumar Bauchi. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda akan fuskanci ƙarancin ciniki ga rashin kuɗi ga yunwa a irin wannan lokaci na yau ruwa gobe ruwa ana marka-marka.
To cikin sakonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon Aisha Dauda da ta ce, Baba Suda, a gaskiya alhamdulillahi rabbil alamin, masha Allah. Rislanu Shehu Kibiya kuwa cewa ya, Baba Suda, ai wannan ba wani sabon abu bane kawai, sai dai ana mantawa ne, amma abu ne na lokaci wanda duk shekara akan iya samun wannan yanayi. Ibrahim Dan Juma, ga naka ra'ayin kai ma da kace, ai Suda, wannan lokacin muna ganin ta kanmu mu 'yan kasuwa, ga rashin kuɗi ga rashin ciniki, sai dai mu ce Allah ya bamu ikon cinye wannan yanayi kawai. Mu je ga saƙon Munir Isyaku Limawa da ya ce, to Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, Baba Suda. Mu karkare da saƙon Biliya Yakubu Dogo da ya ce, komai lokaci ne dama, in dai marka marka ta zo ana fuskantar wannan yanayi, fatanmu Allah ya bamu damuna mai albarka.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun yadda aka yi zargin wani sangamin ƙato ya rarumi wata tsohuwa mai aikin asibiti ya gwara ta da bango a bayan ƙyauren ɗakin haihuwa na mata, saboda wai kawai ta hana shi shiga ɗakin haihuwar na mata. Kuma bayan lokacin ma naƙuda ta ci ƙarfin matan suna cikin wani hali, likitoci kuma sun duƙufa sun baje kayan aiki suna abin da ya dace a babban asibitin ƙaramar hukumar Kura, sai gashi nan kawai ya taho sangan-sangan wai zai wuce ciki. Ai kuwa sai tsohuwa ta dakatar da shi, haba malam ya kake haka, maza ba sa shiga saboda mata suna cikin wani hali, sai ya ce bata isa ba, wai sai ya wuce ciki saƙo zai kai, yayi yunƙurin zai kutsa kai ta banko ƙofa, kaji tsohuwa da ƙoƙari ta tsaya akan aikinta. Ai kuwa sai shi ma ya sa ƙafa ya bankaɗi ƙofar, ya cimma tsohuwar a bayan ƙyauren, kuma kankace kwabo. Har ya cacimi tsohuwar a bayan ƙyauren ƙofar ya gwara ta da bango.
To shine ya kama irin jimiya ne haka na haɗa da bango. Kuma likita ina ciki ina treatment ɗin mata. Shine likita ya kamo hannuna muka to aka sako shi gun 'yan sanda muka taho. Ni shekara ta 35 ina aiki, kowa ya sani. Tun da nake ba taɓa zagin ubana ba ma. Tun da nake wallahi. Ba mu taɓa faɗa da kowa ba. Ni kan nayi baƙin ciki ne kuka ne kuka Allah ya saka mini.
Subhanallahi, yau ga magidanci zai kashe tsohuwa a bayan ƙyaure.
Muna zaune a ofis muna gudanar da ayyukanmu na yau da kullum. To sai ga kira daga maternity an ce mi maza mu zo ga matsala ta faru, an doke mana ma'aikaciya wadda take mai kula da shige da fice na al'umma. Shi wannan bawan Allah mara lafiya ya kawo. To yayin da ya zo sai ya tarar da wannan ƙofa a rufe, domin shi likita yana ciki, an ce kowa ya tsaya a waje. Sai ya ba da umarni cewar sai dai a ba da sako a shiga da shi. Dama kuma haka al'ada take, ɗakin haihuwa ba zai yiwu kowane namiji je ya kai kai ciki ba. To wannan baiwar Allah ta ce da shi ya bayar da abin da izo da shi domin a kai wa ma'aikatan ciki, domin likita da matron duk suna ciki. Sai ya ce ba zai bayar ba. Daga ƙarshe sai ya riga ya doko ƙofar da tsohuwar mai jiran gurin take, ya haɗa ta da bango. Shine aka yi maza aka kirawo mu.
To yanzu tun da dai mahukuntan asibitin da tsohuwa Sahura sun haɗa kai ba za su yarda ba, an tafi kotu ta majistret a Kuran ƙarƙashin mai shari'a Chief Magistrate Muhammad Alhaji Isa. Kuma da aka karanta mara tuhumar bai musa baya amsa yayi, don haka sai kotun ta ce to tun da lokacinta ya ƙure, a kai shi kurkuku ya jirar ran da za ta yanke hukunci 17 ga watan gobe a dawo. Amma dai saboda balansin kafin a ɗora shi a motar mun ji me yake faɗa, wai don Allah idan kotun ta tashi za ta yanke hukuncin ta sassauta masa, ya yi kuskure ba zai ƙara ba.
Ina roƙon alƙali don Allah a sassauta mun. Tsakani har ga Allah ban yi daidai ba, kuma ina neman wannan kotu mai adalci dan Allah ta sassauta mun wannan hukunci na. Abin da na yi, na yi kuskure, ina ba su haƙuri su yi haƙuri. Ina jan hankali ga 'yan uwana wanda suke kawo marasa lafiya asibiti, dan Allah a riƙa kai zuciya nesa. Shi mara lafiya idan ka kawo shi, za ka ga hankalinka ya gaba ɗaya riga ya tashi, amma sai ka sa abin a zuciyarka ka haƙura, ka yi nadama, ka bar su su yi aikinsu.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Fadima Abdullahi Hausawa da ta fara dariya sannan ta ce, "Kai ko bawan Allah, ina kaina zuwa ɗakin haihuwa. Yato ai kuma matan sai dole, ba don son ranmu ba, don na wani lokaci muke shiga. Allah ya kyauta, amin." Ɗahiru Abubakar Barkum ya fara dariya sannan ya ce, "Ɗakin haihuwa ba ɗakin ziyara ba ne, idan an ce ka jira a waje ka jira mana, kar ka mayar da asibiti filin dambe, amma idan an tabbatar da laifi Doka ta yi aikin ta. Mansur Sani Unguwar Taki ka ce ya subhanallah, wannan matashi ka karya doka, domin ita ma tsohuwa doka ce ta bata damar hana ka shiga. Allah ya kyauta. To amin. Ruslanu Shehu Kibiya cikin ɗora kai a hannu ya ce Baba Suda, subhanallah, wannan lamari san babu daraja gaskiya. Kai tsaye wannan bawan Allah bai kyauta ba ko kaɗan, domin ban ga dalilin shiga ɗakin haihuwa ga namiji ba, ko da ko babu ma'aikata a ciki. Fatan mu Allah Ubangiji ya kyauta. Firdaus Muhammad kika ce to fa Baba Suda, wannan ko matarsa yake tayawa naƙuda ne? Allah dai sawaƙi, amin. Aisha Dauda kika ce Baba Suda, a gaskiya shi matashi bai kyauta ba, bai kuma girmama tsufa ba. Allah ya sawaƙe, amin. Indo Habibu Abdullahi Sheka ce assalamu alaikum Baba Suda, ai waɗannan abubuwa sai dai kawai a ce Allahumma ya shirya shirin addinin musulunci. To Allahumma amin Habibullah. Nazifi Jibrin Galinje ce Baba Suda, gaskiya ya kamata mu dinga kai zuciya nesa, aiko dai. Sa'adatu Sanusi Zakirai kika ce to wasu da ko tare za su haihu da matar tasa, ai ya bari dai ya ga ɗakin ita kaɗai sannan ya shiga. Fatan mu dai a yi wa tsohuwar adalci. Abban si gaida ka ce Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, Allah kuma ya shirye shi. To amin. Zakariya Murtala Darmanawa cikin dariya ka fara cewa su da wallahi wannan shagon mata ne kuma sakarai kuma hotiho, a ce ka rasa da wa za ka yi faɗa sai mace. Matsalar ba a musu bulala, ba a hukunta su, kuma suna nan a cikin Kano. To Allah ya kyauta. Mun Zakariya. Ummu Salama Idris Muhammad, mu dakata da karanta rayun akan ki, kika ce yau to ko likitocin ma ba sa ciki, bai kamata namiji ya shiga ba tunda ba mutum ɗaya ce a ciki ba.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara zuwa masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon. Daga bakin na'ibin limamin na biyu, Malam Abubakar Ibrahim Ɗan Tufa, wadda ta mai da hankali akan mahimmancin aron lokaci na rayuwa da Allah ya baiwa bayi, domin su yi ayyuka kyawawa su rabauta.
Na farko domin ya zama ya cika imaninsa da Allah subhanahu wataala, na biyu kuma ainihin ya cika ayyuka na ƙwarai, wanda aikata hakan ne zai taimaka masa idan ya je lahira, saboda ya yi wa Allah abin da yake so na ainihin bin umarnin Allah da da'a a gare shi, shi ma Allah zai masa abin da yake so, mana zai bashi aljanna. Idan kuma mutum ya yi akasin haka, shi ma zai samu akasin wannan ni'ima din. Sannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifansa na farko Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya nuna wa ainihin shugabanni da jagorori kimanta lokaci, musamman lokacin da sai ainihin jagoranci, shi abin da ya kamata wanda zai kawo al'umma ci gaba, ba ya mai da al'umma baya ba. Wannan misali ne wanda ya kamata shugabannin mu su kalla. To lalle yana da kyau ƴan uwa masu girma mu kalli kimar rayuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace amin. To yanzu kuma sai rahoton faɗan uwar miji da matar ɗanta tare da jakadiya Hafsat Nura Kyauta, kuma domin jin koshin mai gidan ne yake karkatar da leda idan ya dawo da daddare, ita kuma ɗayar take laɓewa ta gani, bari mu ji ga rahoton.
Masu iya magana dai na cewa kowane allazi da nasa amanin. A dai cikin wannan rayuwa ta zamantakewa da kan haɗa zama tsakanin mahaifiyar miji da kuma surukarta, wato matar ɗanta, wanda wannan takan sa a wasu lokutan akan samu kishi ya shiga tsakanin, wanda hakan na faruwa ne a wasu lokutan ta inda uwar miji kan sa ido akan abun da ke shiga da fice tsakanin surukarta. Ta wata fuskar kuma matar ɗan ce kan haddasa fituna ta hanyar yin kane-kane da hana ɗan kyautata wa mahaifiyarsa. Sai dai wata zamantakewar tana tafiya ne salon alon ina mai wasan macijin tsumma. Mai wasa lafiya ɗan kallo lafiya. Wannan ta samu kazanta da wasu surukan don jin yadda zamantakewarsu take da matan 'ya'yan nasu.
Idan na ga yaro na yanayi wa matarsa hidima, to alhamdulillah, ai haka nake so. Sakamakon nima lokaci na na ci wannan abubuwan, kuma ma ko da ban ci ba, ai kai abin alfaharinka ne yau a ce yaronka ya yi wannan hidima.
Dan yi mata abu, wallahi in dai ta ɗauke ni a uwa ma na ɗauke ta ƴa. Abin da yasa kuke ganin akasari ma ake wannan abin, ƴaƴan ne suke ebe kayan su ma daga gaban ma'aiki su koma gaban matansu. Shine yasa zaka ji uwa to ita kuma ta ga na sha wahala haihuwa ne mai kaza, ba mamaki ma na biyan mai kuɗin makaranta ne mai wancan, kuma sannan ya auro mata ya zo ya fifita ta a kaina. To shine yasa zaka ga akasari iyayen miji suke jin haushi. Amma in ba dan haka ba, su riƙa ai ƴa ce.
Da yake a wani ɓangaren ana zargin ɓarakar na samuwa ne ta ɓangaren surukar, ya sa muka zanta da wasunsu don jin martaninsu.
To a gaskiya ni dai wallahi ba na jin haushi dan mijina ya yi wa Uwarsa abu. Hasali ma wani abun wallahi ni nake sa shi yayi.
A gaskiya bana jin haushi, mahaifiyarsa ce ita ta haife shi, dan da ba dan ta haife shi ba nima ba zan gan shi in aure shi ba.
Koya ma'aurata mazan kan tafiyar da rayuwar zamantakewar tasu ta inda idan ta haɗa har da iyayensu?
Matakin farko ka fara raba babarka da matarka, saboda duk yadda zaka kai da adalci wani zai ga ba daidai ba ne. Gaskiya yawanci ana samu, amma tun farko tun tana budurwa abin da zaka fara nuna mata muhimmancin mahaifiyarka. Idan ka dasa a bisa kuskure, to kuskuren nan fa zaka dora har wata ta bar wani guri.
Sai dai a ɓangare na addinin Musulunci komai na tafiya ne kan koyarwar da ta zo daga magabata. Kan wannan ne ya sa muka zanta da Malam Ahmad Ibrahim.
Idan aka koma tsarin shari'a komai zai daidai. Soyayyar uwa daban da ya kamata ɗa ya yi mata, soyayyar kuma mata daban da ya kamata miji ya yi wa matarsa. Abin da ya kamata a yi shine ita uwa kar ta sa hankalinta akan lallai sai ɗanta ya yi mata wani abu bai yi wa matarsa ba. Ita ma kuma matar kada ta sa hankalinta lallai cewar sai an yi mata abu ba za a yi wa mahaifiya ba, domin mahaifiya ita ta haifo kika aura. Dukkaninku masu kiwo ne, za a tambaye ku kuma akan abin da kuke kiwo.
Fatanmu dai a nan shine kowa ya tsaya a matsayinsa ba tare da an wuce gona da iri ba. Hafsat Nura Kyauta, Baba Suda.
To madalla, an gaida Hafsat Nura Kyauta mai rahoto, kuma dai da fatan ke idan naki lokacin yayi kin je gidan uwar mijin ba za ki kula ta kuyi faɗan ba. Sai dai ma ki ta rairayowa gurin mijin kina ɗan fakar idan abokiyar zama ki kai mata ɗaki da daddare. Kin ga kin yi fadanci kya samu gun zama, sai ki iko da mulkin ki yanda kike so, babu mai taɓa ki. Ko da shi mai gidan ya yi yunƙuri zai magana sai ta ce ‘yar gata ce wannan, kar ka taɓa ta. Ka ji sabon salon siyasar siyan uwar miji a gun miji. Mata sai ku mai da hankali ku yi koyi, za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.